تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 12 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma ya zo daidai da 26 ga watan uku miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na 240, da muna kan aya ta nawa? 270 daidai. Za mu kammala tafsirin ta sannan mu shiga ta 271. A gabanin mu shiga tafsiri, akwai wani ɗan uwa masoyinmu sosai, wanda kowane lokaci duk da ba ma tare da shi a nan da gangan jikinsa, amma yana tare da mu da zuciyarsa, yana tare da mu cikin dukkan karatuttukan da muke yi a waɗannan majalisai namu da ma kafofin watsa labarai. Allah ya masa rasuwa a daren Alhamis da ya gabata, shine Injiniya Muhammad Hassan, a kawo ga Hamza Mai Shinku. Allah ya masa rasuwa, mu sa shi a addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah sa ya huta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa. Allah subhanahu wata'ala kankare masa kurakuransa, ya sanya aljanna ce makomarsa. Ubangiji ya alkinta masa bayansa. Allah subhanahu wata'ala ya bawa danginsa da 'yan uwansa da masoyansa haƙuri, ya kuma ba su ladan haƙuri. Akwai ɗan uwa shi ma da muke tare da shi nan koyaushe, a matarsa ta rasu a Juma'ar da ta gabata, shine ɗan uwa Ibrahim Abdullahi, wanda shi ma koyaushe muna nan tare da shi. Allah ya wa matarsa rasuwa, sa ta addu'a, Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata, Allah sa ta huta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kyautata mata makwancinta, abinda ta bari a bayanta Allah subhanahu wata'ala ya kula mata da su, Allah ya alkinta mata bayanta, shi kuma Allah ya bashi haƙuri da dangana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار.
Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wa ma anfaqtum min nafaqatin, da abinda kuka ciyar na abin ciyarwa, aw nadartum min nadhrin, ko kuka yi bakance, kuka yi alwashi na bakance, fa inna Allah ya'lamu, Allah yana sane da wannan abun. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, kuma azzalimai ba su da wasu mataimaka. A wannan ayar mun fara tafsirin ta makon da ya gabata, da muka yi maganan annazuru, wanda shine abin da ya zo a cikin wannan aya da bayaninsa bai gabata ba, amma abin da ya shafi annafaka, ciyarwa, wannan bayaninta ya gabata a ayoyin da suka gabata. Annazuru kace shine mutum ya lizumta wa kansa wani aiki na ibada wanda asali ba a lizumta masa ba, asali ba a dora masa ba, ba a tilasta shi ba, amma ya yi alwashi, ya yi alkawari tsakaninsa da Allah cewa zai yi wannan aiki, zai yi sadaka ko sallah ko azumi ko umara ko hajji. To wannan shi ake cewa annazru, shi ake cewa bakance. Mu yi magana akan shar'ancinsa ko rashin halaccinsa ko rashin halaccinsa. Wasu daga cikin malamai suna ganin bai dace ba mutum ya yi annazrul mu'allaq, Wato ya riƙa cewa Allah in kai mun kaza ni kuma zan yi kaza, in ka bani zan baka. Ce wannan baya dacewa. Kamar Ibn Taymiyyah ya karkata zuwa ga haramcinsa, duk da dai bai yanke magana ɗaya ba, amma dai maganganunsa suna nuna haramcin haka. Shatibi akasinsa shi kuma ya karkata zuwa ga halaccinsa. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cewa annazru, wato shi bakance, baya canza wani abu na kaddarar Allah. Abinda Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara faruwarsa, bakance ba zai hana faruwarsa ba. Abinda Allah bai kaddara faruwarsa ba, bakance ba zai sa ya faru ba. Sai dai kawai kaddara ce take jan mutum yayi wannan bakancen domin a samu wani abu ya fita daga hannunsa. To zai ce zai yi sadaka, to Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara yiwuwar abun ko da bai bakancen ba. To amma tun da har Allah subhanahu wataala ya so ya fitar da wannan abin daga hannunsa, sai ya sa shi yayi wannan bakancen dan wannan abu ya fito daga hannunsa. Amma wannan ba zai canza kaddarar Allah subhanahu wataala ba. Mun ce bakance ya kasu gida biyu: akwai nazarut ta'a, akwai bakancen da mutum zai yi na zai aikata wani abun alkhairi, wani abin da yake da'a ce, biyayya ne ga Allah subhanahu wataala. Kamar ya ce zai yi sallolin nafila da daddare, ko zai yi azumi na kwana 1, 2, 3, ko zai tafi umara, ko zai yi hajji, ko zai yi sadaka. Duk waɗannan daman ayyuka ne na alkhairi. Saboda idan mutum ya yi irin wannan bakance, to wannan wajibi ne ya cika wannan alkawarin da ya yi wa Allah. Wannan kusan ijma'i ne na malamai akan wannan, cewa duk mutumin da ya yi alkawari, ya yi alwashin aikata wani aiki na alkhairi, to wajibi ne ya cika wannan alwashi, ya cika wannan alkawari da ya yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito shi daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu. Wanda dai alwashin zai yi wa Allah da'a, to lalle ya bi Allah, ko lalle ya yi wannan da'ar. Wato mutum ya ce Allah subhanahu wata'ala, na yi maka alkawarin zan yi azumi na yini guda, wato azumin nafila, ko kuma Allah idan ka bani lafiya daga rashin lafiyar da nake fama da ita, zan yi sadaka da 1/4 na dukiyata, ko biyu bisa ko rabin dukiyata, ko kuma 1/3, gwargwadon yadda ya yi wa Allah alkawari. To wannan wajibi ne, tunda wannan aikin da ya alkawarin zai aikata aiki ne mai kyau. Don haka a nan wajibi ne cika wannan alkawari. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in yana maganar cewa idan mutum ya ce in sallamani Allahu tasaddaqtu, in Allah ya kuɓutar da ni ko ya bani lafiya zan yi sadaka, ko ce la atasaddaqanna, lalle tabbas zan yi sadaka, ya ce to wani alkawari ne yayi tsakaninsa da Allah, kamar ya ɗau alkawari ne tsakaninsa da Allah, dole ne ya cika. Idan har bai cika wannan alkawari ba, Ibn al-Qayyim ya ce zai shiga ƙarƙashin faɗar Allah: fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Sai Allah subhanahu wataala ya dasa munafici a cikin zukatansu. Sun yi wa Allah alkawari cewa lalle idan ya hore musu dukiya za su yi sadaka, kuma za su zamo cikin mutanen kirki. Yayin da Allah ya ba su dukiyar, sai suka yi rowa kuma suka bijire wa ayyukan kirki. Su shine Allah subhanahu wataala ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah ya dasa munafici a cikin zukatansu. Saboda mai? Saboda alkawarin da suka yi wa Allah ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ranar da za su haɗu da Allah. Lima akhlafu Allah ma wa'aduhu, bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, saboda sabawa alkawarin da suka yi wa Allah, wa bima kanu yakzibuna, kuma saboda ƙaryar da suka riƙa yi ta cewa in Allah ya yi musu su ma za su yi. To ya ce duk mutumin da zai yi alkawari tsakaninsa da Allah subhanahu wataala na cewa in ka yi mun kaza ya Ubangiji, ni kuma zan yi maka abu kaza na biyayya, zan yi maka kaza, to wannan dole ya cika. In ba haka ba, to ya jefa kansa cikin wato tawagar munafukai. Saboda haka wajibi ne ya cika wannan. Ce kuma wannan kamar lokacin da ya faɗi haka, kamar ya ce sakamako ne ko godiya ce zai yi wa Allah subhanahu wata'ala da wannan aikin biyayyar da ya yi. Don haka wannan ya zama akadi ne, yarjejeniya ce tsakaninsa da ubangijinsa. Kuma Ibn al-Qayyim ya ce wannan zai shiga cikin aqdul mu'awadat ne, ba aqdut tabarru'at ba. Wato kamar cewa yayi Allah in ka bani zan baka, saboda haka Ubangiji sai ya bashi, to yana bin sa. Ba akadi ne na tabarru'i ba, ba wai shi ne yake cewa zai yi wa Allah subhanahu wataala wannan abun a ganin damansa ba, a'a, ya sharɗanta wa Ubangiji ne kuma Ubangiji ya cika masa.
Saboda haka wannan shi ya fi wajabci ma a cika fiye da wanda mutum zai ce Allah na maka alkawarin kaza ba tare da sharaɗi ba. Idan ya zanto mutumin da zai yi wa Allah alkawarin zai yi wani abu na alheri ba tare da ya sa sharaɗi ba, an ce wannan wajibi ya cika, to ina kuma ga wanda ya sha sharaɗi? Kaga wannan aula bil luzumi, kamar yadda Ibn Qayyim, wannan shi yafi wajibci tunda shi ya sharɗanta wa Ubangiji kuma Ubangiji ya cika masa sharaɗinsa. To kaga wannan shi yafi cancanta ya cika, domin abu yana zama wajibi akan mutum, yana lizumta wa kansa ko ta hanyar yayi alkawari ko ta hanyar ya wajabta wa kansa, ya ce na wajabta wa kaina zan riƙa yin kaza, wanda asalin abun ba a wajabta masa ba, amma shi ya wajabta wa kansa. Na wajabta wa kaina zan riƙa azumin Litinin, duk Litinin ko duk Alhamis. Azumin Litinin da Alhamis ba a wajabta masa su ba, amma da ya ɗauki alkawari, wato ya wajabta wa kansa, wannan al'ijab ne min indi nafsi. Ko kuma ya zanto wato ya sanya wani sharaɗi ne, Allah in ka yi min kaza ni kuma zan yi kaza, to shi ma wannan ya zama wajibi a kansa. Ko kuma ya kasance wato ta hanyar wa'adi, wato ta hanyar yayi wa Allah subhanahu wata'ala alkawari. Saboda haka yana zama bi sarihil ijab ko kuma bil wa'di ko kuma bi shuru'. Wannan shine kaso na uku, bi shuru', mutum ya fara aikin alkhairi, to in ya shiga akwai ayyukan da idan mutum ya fara su dole ya cika su, ba a son ka fara su ka yanke. Allah subhanahu wata'ala yana cewa atimul hajja wal umrata lillah. To wanda ya fara aikin hajji ko ya fara umara, to baya halatta an je tsakiyar aikin ya yanke ya ce ya fasa, tun da daman can ba wajibi ba ne a kansa. Bai zama wajibi a kansa ba kafin ya fara, amma da zarar ya fara to wajibi ne ya ciki. Shi yasa Malikiya suka ce baya halatta mutumin da ya fara nafila haka kawai ya katse. Shi yasa suka tafi akan hana mutumin da ya ɗau azumi na nafila ya yanke shi kafin ya shige shi, nafila ne, amma bayan ya fara shi to ya zama abin ya zama wajibi. Shine fadar Allah, wala tubtilu a'malakum, kada ku lalata ayyukanku. Yayin da mutum ya fara aikin alkhairi kuma ya datse shi, to wannan ya lalata aikin, tunda aikin bai cika ba. To saboda haka duk mutumin da yayi wa Allah alkawari irin wannan kuma ya ki cikawa, to Ubangiji subhanahu wataala ya zarge shi akan wannan, kuma ya yi masa uquba da munafici a cikin zuciyarsa, kamar yadda ya yabi mutanen da suka yi wa Allah alkawari kuma suka cika. Yufuna bin nadhri, Allah ce suna cika alkawarin da suka yi. Saboda haka duk mutumin da ya yi alkawari tsakaninsa da Allah subhanahu wataala irin wannan wajibi ne ya cika. Allah ce wa malil zalimin min ansar, azzalimai ba su da wasu mataimaka, wato wanda duk bai ciyar da dukiyarsa kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tsara masa ya ciyar ba, ko kuma ya wajabta wa kansa abin da ya cikawa, ko kuma ya zanto ya ciyar amma ba bisa hanyar da Allah subhanahu wataala ya yarda ba, ya ciyar ta hanyar riya, ko kuma ya ciyar ya yi gori, ko ya ciyar ya cutarwa, duk wannan ya yi abin da yake zalunci ne ga kansa. To wannan ya zalunci kansa, kuma ba wani wanda zai iya taimakonsa ya ƙwace shi a hannun Allah subhanahu wataala. Somin mai somin ya ɗora abin da Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta ba mahallinsa ba. Mutumin da zai ciyar da dukiyarsa, ciyarwa shari'a ce ta Allah, amma kuma sai ya ciyar riya'an domin a gani a yaba, dan wannan kawai ya ciyar. To kaga wannan yayi abin da Allah ya ce yayi amma ba yadda ya ce ba, ko kuma yayi ya zo da wani abin da kuma ya ɓata abin, ya rusa abin, kamar almannu wal adha da Allah subhanahu wataala ya hana, ya ciyar kuma ya bi bayansa da gori, ko kuma ya bibiye shi da cutar da wanda ya ciyar ya taimakawa. To kaga duk wannan ya sanya wani abu na shari'a ba mahallinsa ba, to wannan ya zalunci kansa. Allah ce wanda duk yayi zalunci irin wannan da wani zaluncin da ba ma wannan ba, Allah ce ba su da mataimaka da za su taimake su a gurin Allah subhanahu wataala. Wannan yana nuna cewa a duk mutumin da zai yi wa ɗan uwansa addu'a mara kyau, alhalin shine azzalimi, wato mutum ya yi zalunci kuma ya bi wanda ya zalunta da mummunar addu'a, to Allah ba zai taimaka masa ba, ba zai karɓi wannan addu'ar ba, saboda azzalimi ne, kuma ya ce duk da zaluncinsa kuma yana yi wa mutumin da ya zalunta addu'a mai mummuna, ya ce wa malin zalimina min ansar, ba shi da wanda zai taimake shi, Allah ba zai taimaka masa Akan wannan ba, kamar da Allah ke cewa innahu la yuflihu adh-dhalimun, lalle azzalimai ba sa rabauta, ba su taɓa samun abin da suke so ba, ba kuma za su taɓa kuɓuta daga abin da suke ƙi ba, wanda shine alfalah. Sannan Allah ya ci gaba da cewa in tubdu sadaqati.
In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffiru 'ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir.
Allah subhanahu wata'ala ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, idan kuka bayyana sadakoki a fili to madalla da yin haka. Wa in tukhfuha, idan kuma kuka ɓoye sadakar, wa tu'tuha al-fuqara, kuka ba da ita ga mabukata, fa huwa khairul lakum, to wannan ma alkhairi ne gare ku. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma Allah zai kankare muku kurakuranku, laifuffukanku. Wallahu ma ta'maluna basir, wallahu ma ta'maluna khabir, Allah mai cikakken sanin abin da kuke aikatawa ne. Wato bayan Allah subhanahu wata'ala a baya yayi mana bayanin abin da yake na ciyarwa, ciyarwar da mutum zai yi kuma ya bita da gori ko ya bita da cutarwa, da kuma wanda zai ciyar dan Allah ba dan wannan ba. Ya faɗi ko hukuncin kowane ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarori guda biyu, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya maganar ciyarwa ta abu mai kyau da kuma ciyarwa ta abu mara kyau. Allah ya hana mutum ya ciyar, Allah ya umarci mutum ya ciyar daga abin da yake mai kyau ne, ya kuma hana shi ya ciyar daga abin da yake baya da kyau. Ya bayyana hukuncin kowane ɗaya daga cikin waɗannan. To sai kuma anan Allah subhanahu wata'ala yake bayanin wato wanda zai bayar da sadaka ya bayyana ta da kuma wanda zai bayar da sadaka ya ɓoye, wanne ne ba wanne ne ba. Wannan malamai sun yi, magabata sun yi saɓani dangane da sababin saukar wannan aya in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, menene sababin saukarta? To amma babu wani abu ingantacce zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake nuna sababin saukar wannan aya, kamar yadda babu wani abu da ya inganta zuwa ga wani sahabi. Ba magabata sun yi saɓani akan wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce musulmi da farko sun yi kyamar su ba wa 'yan uwansu waɗanda ba musulmi ba sadaka, su taimaka ma waɗanda ba musulmi ba cikin 'yan uwansu da sadaka. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar yana nuna musu cewa babu laifi dan sun yi wannan. Wasu kuma suka ce wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana musulmi su yi ma wanda ba musulmi sadaka, daga baya aka shafe wannan hukunci, Allah ya saukar da laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. To wannan bai inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Allah ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, idan kuka bayyana sadaka a fili to madalla da wannan. Wato kuka bayyana sadaka lokacin bayar da ita, kuka yi ta yadda za a ga sanda kuke ba da sadaka din, domin a samu biyan wani, wato wata hikima ta tabbata ta hanyar yin sadakar a fili, matuƙar dai kun yi ta daman dan Allah, to Allah ya ce fa ni'ma hiya, to madalla da yin haka. Kaga wannan yabo ne Allah subhanahu wata'ala yayi wa sadakar da aka sifanta ta da cewa an bayyana ta, sadakar da take zahiri, Allah sai ya yabe ta da cewa fa ni'ma hiya, domin kada wanda ya bayyana ta ko wani da ya ga an bayyana sadakar yayi zaton cewa ladanta ya lalace ko ba za ta yi albarka ba, saboda wanda ya yi ta ya fito da ita an gani. Saboda haka wannan ya hana shi ya yi tunanin cewa in ya bayar a fili ladansa ya lalace, sai ya ce to bari ya yi yadda zai ɓoye kada a gani sanda yake yi, wanda kuma watakila jiran a lokaci, wato jiran lokacin da abin zai ɓoyu ya sa har makasudin yin sadakar ya wuce. Wato watakila a cikin buƙata ake, wani ne ka gan shi a cikin buƙata yana buƙatar taimakonka a lokacin, amma kuma kana ganin akwai waɗanda za su ga sanda za ka yi taimakon, sai ka ce bari in bari sai lokacin da ba ido sannan zan yi wannan taimako. Rashin samun damar da za ka ɓoye sadakar kuma ya sa har lokaci ya tafi, makasudin yin sadakar kuma ya zo ya lalace. In yana cikin tsananin buƙata, mara lafiya ne kewaye da Masoyansa yana buƙatar magani kuma babu wanda zai iya saya masa. Kai kuma ka ce sai ran da ka zo ka same shi kaɗai sannan za ka taimaka masa da kuɗin magani. To kaga sai a zo ma ya rasa ransa, kai baka samu lokacin da ka sami damar da zaka isar masa da sadakar nan a ɓoye ba. To kaga a nan za a bayyana maka cewa bayar da ita a wannan yanayi domin makasudin da ake so a samar da shi, wannan yana da kyau, madalla idan mutum ya yi haka. Ko kuma ya zauna jiran lokacin da zai samu damar kuma wani abu ya zo ya hana shi yin sadakar. Da can yana da abin da zai bayar, amma jiran wai sai an samu wata ‘yar damar da zai yi ta a ɓoye, sai kuma wani abu ya zo ya tafi da kuɗin, wani abu ya faɗo masa wanda zai hana shi amfani da wannan kuɗin. Kaga abin da ake so a samu a lokacin bai samu ba. To wannan shine halus sahaba. Sahabbai sukan fitar da dukiyarsu su bayar lokacin da aka buƙace ta, ba sa jiran cewa sai in sun samu wata kafa da za su bayar a ɓoye ba wanda ya gani. Sukan bayar gwargwadon yadda hali ya kama, yadda ake buƙatar ta. Shi yasa Allah ce wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Idan kuka ɓoye wannan sadakar kuka ba da ita ga talakawa mabukata, to wannan ma alkhairi ne gare ku. Anan wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, ita sadakar da ake magana ita ce sadakar da take ba ta farilla ba, wato sadakar da take ta nafila, sadaka ta tadawwi. Idan kuka ɓoye ita kuka bayar da ita, domin ita sadakar nafila farilla kamar da za mu yi bayani, ita wannan ana so a bayyana ta saboda sha'ira ce ta addini, ba a san a yi ta a ɓoye. Saboda a bayyana ta don ma kada wasu su yi ƙi daga baya kuma an yi musu magana su ce ai a ɓoye suke yi, alhalin kuma ba sa yi. To amma ta nafila ita ce ake so a ɓoye ta. To idan kuka ɓoye kuka bayar, to wannan shi ma shi ya fi muku falala akan ku bayyana ta, domin a cikin ɓoye ta ɗin, ku yi ta a ɓoye ba a bayyana ba, akwai rufawa shi talakan asiri. Ka rufa masa asiri, ka kuma kiyaye masa mutuncinsa, ba ka sa shi ya ji kunya ba. Yayin da ka ba shi abin ba tare da wani ya san ma ka ba shi ba, to ka girmama shi, ka kuma rufa masa asiri, ba kuma jefa shi cikin abin da zai sa shi kunya tsakanin mutane ba. To kaga wannan wani ihsani ne akan ihsani. Ga ihsanin sadakar da kai masa, ga ihsanin kuma rufa masa asiri da kai. Kaga ihsanun ne za'idun alal ihsan, ya wuce kawai sadakar ita kadai. Ga ladan sadakar tana nan, kuma ladan rufa wa dan uwanka musulmi, dan uwanka mabukaci asiri, shi ma kuma wannan zaman kansa yake. Kuma sannan kai kanka wannan zai iya samar tabbatar maka da ikhlasinka. Yayin da kai a ɓoye ba tare da wani ya gani ba, to zaka fi samun ikhlasi a irin wannan ka ko ka nisanci kuma riya. A nan za mu ga an ce wa tu'tuhal fuqara, an wato ƙayyade bayar da ita ga talakawa, ce wa tu'tuhal fuqara, kuma kuka ba da ita ga talakawa, wanda yake nuna maka cewa akwai wata sadakar da ba zai yi a ɓoye ta ba. Akwai sadakar da za a iya ɓoyewa, ita ce wacce za a ba wa ɗaiɗaikun mutane talakawa mabukata, wannan ana iya ba wa mutum wani bai sani ba. Amma akwai taimakon da in an yi shi dole kowa ya ji, kamar mutumin da aka ce ga rundunar da za ta fita yaƙi, ana buƙatar taimakon guziri, ana buƙatar taimakon dawakai lokacin da ake amfani da dawakai. To kaga wanda zai kawo taimakon sa irin wannan ba zai ɓuya ba, saboda waɗanda za a taimakawa ba mutum ɗaya ba ne, ba biyu ba uku ba. Saboda haka za a zama abu ne da zai fito fili. Wani guri ne aka zo ana buƙatar gina asibiti, ana buƙatar gina makaranta, gina masallaci, wani ya zo ya ɗau nauyin ginawa. Wannan ko an so a rufe ba zai rufu ba, dole wata rana sai an san wane ne ya gina gurin nan, saboda wani abu ne da ba mutum ɗaya ne zai amfana da shi ba. Saɓanin mutumin da ka gani cikin buƙata, matarsa ta zo haihuwa ba shi da kuɗin asibiti, ko ta haihu tana buƙatar magani, ka taimaka masa. Wani abu ne da ya shafe shi, shi zai iya rufe bakinsa ba tare da wani ya sani ba. Amma abin da al'umma ce za ta amfana da shi kuma ba lokaci ɗaya ba, lokaci bayan lokaci zai yi ta ɗorewa, matuƙar abin da yana nan, to yau da gobe sai ya bayyana. To kaga irin wannan ba ita ce ake maganar ɓoyewa ba. Shi yasa anan sai aka faɗi wa tu'tuhal fuqara, aka ambaci talakawa, domin a abinda sadakar da take ta jama'a ce, bayyana ta akwai bayyana shi kansa sha'ira ta addini, shi kansa sha'ira ta addini. Sannan kuma akwai taimakawa waɗansu mutane Waɗanda za su gani su ma wannan ya zaburar da su su yi wani aikin alkhairin. Yayin da kai wani ya gani, to shi ma zai iya sha'awar aikin da kai, ya kwaikwaye ka a cikin wannan. Saboda haka a nan alkhairiyya ɗin amma ce, amma kuma muqayyada bil haythiyya. Kamar ka ce kowace sadaka alkhafiyya wacce za a ɓoye ta khairun min sadaqati zahira ko aljaliya. Ka ce kowace sadakar da za a ɓoye ta tafi alkhairi akan wacce za a bayyana, sai dai wacce aka ɓoye ta ne domin suturtawa talaka, ko kuma wacce aka bayyana ta domin a buƙatar bayyanawar saboda a samu waɗanda za su yi koyi a ciki. Don haka duk sadakar da aka ɓoye ta saboda a suturtawa talaka, wato a rufa masa asiri, ko kuma saboda mutum ya nesanta kansa daga riya, to wannan ta fi masa alkhairi akan bayyanawa, ya fi masa alkhairi akan ya bayyana. Amma kuma wacce take bayyana ta akwai wata fa'ida, akwai wata maslaha a ciki, to wannan ya fi ka ɓoye. Kamar mutumin da zai bayyana ya zanto kuma mutum ne wanda yake ƙuduwa, in yayi abu akan samu wasu su kwaikwaye shi. To irin wannan yana da kyau ya bayyana saboda a samu falalar kwaikwayarsa domin a yi wannan aiki, a yi wannan abu, domin a samu wannan sadaka don a samu masu kwaikwayonsa a cikinta. Saboda haka ya danganta da su kansu mutanen. Akwai wanda dan ya bayyana ba lalle a kwaikwaye shi ba. Akwai wanda ba wanda ya damu da shi, ko ya bayyana ko ya ɓoye. To kaga wannan gare ya ɓoye dan ya kuɓutar da kansa. Akwai wanda in ya bayyana mutum ɗaya ko biyu ne za su kwaikwaye shi. Akwai wanda in ya bayyana al'umma ce za ta kwaikwaye shi. To kaga kowanne gwargwadon yadda tasirin bayyanawar zai fito a cikin al'umma, gwargwadon yadda zai zama bayyanawar ita ce tafi falala, gwargwadon yadda zai zama ba tasiri dan ya bayyana, to ɓoyar kuma sai ya zamo ita ce tafi. Sannan a cikin mutane akwai wanda yana baya ji wa kansa tsoron riya, ya san yadda zuciyarsa take, dan ya bayyana wannan ba zai shigar masa da wani abu na riya, ko da za a yaba masa, ko da za a yi ta masa addu'a, wannan duk ba zai sa shi ya ji wani abu na isa ko cewa yayi ba. Akwai wanda yana jin wannan tare da shi. To kaga wannan dan ya bayyana babu matsala. Akwai wanda shi kuma idan aka yi masa wannan, in ya bayyana aka yi masa wannan, zai fasa masa kai, to riyar za ta shigo masa. To kaga shi ma kuma yana da rauni. To irin wannan sai ya ɓoye shi ya fi masa maslaha. Akwai wanda ko a ɓoyen ya bayar, ko a ɓoyen ya bayar sai riyar ta fito, ba zai iya danna zuciyarsa ba, ba tare da ya je yana faɗa ba. To kaga wannan kuma a ce ya fito ya bayyana, wanda a ɓoyen ma sai da kyar zai iya danne zuciyarsa ba tare da ya fito ya yaryaɗa ba, to ina kuma ka zo ka ce ya fito cikin jama'a ya yi. Saboda haka wanda ya zanto baya jin wani damuwa dan ya bayyana, ko kuma a'a bayyana wa tasa za ta zanto akwai maslaha a ciki domin za a yi koyi da shi, to wannan babu komai. Ko kuma ya zanto ayyuka ne waɗanda suke amma, ayyuka ne wanda jama'a za ake buƙatar su, kuma in an yi su al'umma ce za ta amfana, to shi ma irin wannan fitowa a bayyana ɗin abu ne mai kyau, zai taimaka. Wani kuma bayyanawar har ila yau za ta iya taimaka ma wasu waɗanda inda ba dan sun gan shi shi ba ya yi, to wataƙila ko da suna so ba za su yi ba. Akwai wanda ba zai iya fitar da kaɗan ya bayar ba, duk da cewa iya abin da yake da shi kenan, musamman idan ya ga cewa gurin kowa yana ba da yawa, sai zanto ba zai iya ba da kaɗan ba, sai ji kunya. To amma in akwai wani wanda zai ɗauki kaɗan ɗin ya bayar, to shi sai ya goya masa baya, shi ma ya bayar, saboda ya buɗa masa ƙofa. Shi ba shi kaɗai ba ne, akwai wancan ma ya ba da kaɗan, wannan ma ya ba da kaɗan, to shi mai dan shi ma ya ba da kaɗan. Amma da a ce ya wancan ya ɓoye kaɗan ɗin ya yi a ɓoye, to kaga wannan maslahar ita ma ba za ta samu ba. To wannan dai shine fiqhun da yake cikin bayyana sadaka da ɓoye sadaka. Saboda ba kowane lokaci ba ne ɓoyewar tafi bayyanawar. Akwai inda bayyanawar take zama afdal, tafi ma ɓoyewar.
Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, mutanen da suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin nan tufafin su a yayyage. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kira mutane ayi sadaka, ayi sadaka. Wannan ya kawo abin nan gero a cikin tafin hannu, wani ya kata mudu biyu, wani ya kawo mudu ɗaya, wani ya ɗauko dukiyarsa niki niki ya kawo. Nan da nan sai aka yi ta kawowa, aka yi ta kawowa. Annabi ya tashi ce man sanna fil islam sunnatan hasana. Kaga ganin wannan da ya zo da surra ya ƙara wa mutane ƙarfin gwiwa su tashi su kawo. Ya yi ta a fili kuma ta yi tasiri, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaba masa akan wannan, ya kuma kirawo ta cewa sunna ce fil islam sunnatan hasana. Har ce yana da ladansa kuma yana da ladan duk wanda ya koyi da shi akan wannan aiki har zuwa tashin alkiyama. Saboda haka kaga ashe ba kowane lokaci ba ne ɓoye sadakar yake zama shi yafi. Amma idan ya zanto ɓoye ta ɗin akwai taimakawa shi wanda aka ba, musamman kamar yadda Allah ce tu al-fuqara, wani fakiri ne za a bashi kuma aka ɓoye ta ɗin an rufa masa asiri, kai kuma da ka ɓoye ka ƙara taimakawa kanka akan ikhlasi, to kaga a nan ɓoyewar tafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda zo cikin hadisin Abu Huraira, yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutane bakwai Allah yana sa su a inuwarsa ranar da babu inuwa sai tashi. A cikin bakwai ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na bakwai ɗin, ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Da mutumin da ya ɗau sadaka ya bayar da hannunsa na dama ya ɓoye har hannunsa na hagu bai san abin da hannun dama ya bayar ba. To kaga wannan saboda ya yaƙi zuciyarsa, ya danna buƙatar zuciyarsa, Allah subhanahu wataala ya masa tagomashi da samun inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai tashi. Domin waɗannan bakwai ɗin duka idan ka kalle su za ka ga kowanne ya yaƙi wata sha'awa ce ta zuciya, ya yaƙi wani abu ne da rai yake so, sannan ya samu wannan. Inda za ka bi duka mutanen nan guda biyu da aka faɗa, tun daga imamun adil shabun nasha'a fi ta'atillah, rajulun qalbu mu'allaqun fil masajid, rajulani tahabba fillahi اجتمع عليه وتفرق عليه، ورجل ادعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Kaga duk waɗannan in ka duba sai kaga cewa kowanne ya yaƙi zuciyarsa ne, ya yaƙi zuciyarsa ne, sai ya zanto ya samu wannan tagomashi daga Allah subhanahu wataala. Anas ibn Malik yana cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wato ba za ku samu cimma wato tarin alkhairi mai yawa ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so, da kuma faɗar Allah, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ba wa Allah kyakkyawar rance? Abu Talha yana da ha'id, yana da wani gidan gona a Madina, sai yake ta wato gidan gonarsa da aka sani Albairuha, wanda yana da wato dabino, a ce yana da wajen kan dabino ya kai wajen 600, 600 nakhla. Sannan yana da rijiyoyi waɗanda suke da ruwa mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa idan ya zo wucewa yakan shiga wannan gidan gona don ya sha ruwan da yake cikinsa saboda daɗin ruwan da kyansa. To da wannan aya ta sauka, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ko man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan, sai ya zo ce ya Rasulullahi ha'iti lillah law istata'tu an usirrahu lam u'linhu. Yake cewa ga gidan gona na ba da shi dan Allah, da zan iya boyewa ba zan bayyana ba. Wato da akwai yadda za in iya ba da wannan sadakar ba wanda ya ji, to zan ɓoye wani ba zai sani ba. To amma wani abu ne da ba zai yiwu ba. Gidan gona Abu Talha an san shi da kowa duk Madina an san shi da Abu Talha ne. Aga kawai talakawa kowa ya shigo ya karɓi nashi ya tafi, kowa ya shigo ya karɓi nashi ya tafi. Kaga an daina maganar zakarsa, ai kaga za a san cewa to ya zama na musulmi. Bai yiwa abin ya boyu. To da zan iya boyewa sai in ɓoye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ka sanya shi waƙafi ga danginka, duk wani daga cikin danginka wanda yake talaka ya zanto daga nan ne za a iya samu masa abin da zai ci a shekara. Allah ce wa in tu'tuha wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, idan kuka ɓoye wannan sadakar kuka ba wa talakawa, sai ka ce al-fuqara, al Alif da lam ɗin nan listighraqil jins, dan ta ƙunshi dukkan wani jinsin mabukaci. Ba a ce wa tu'tuha fuqara'akum ba, ba ce ku ba wa talakawanku ba. Inda an faɗi haka to sai zanto iya musulmi kaɗai. Amma da aka ce al-fuqara, saboda duk wani fakiri, musulmi da wanda ba musulmi ba ya shiga ciki, mutumin kirki da na banza ya shiga cikin al-fuqara. Saboda haka a nan yana nuna cewa halal ne su ɗauki dukiyarsu su taimaka wa fakirin ma da ba musulmi ba in ya zo buƙata. Wannan shi yasa wasu malamai suka ce ita ayar tana magana akan taimaka ma wanda ba musulmi ba. Bayan sun musulunta sai suke ganin kamar yaya kuma za su ci gaba da ciyar da waɗanda suke shirka da Allah, waɗanda suke bautar wani abu ba Allah ba, ya za su ɗau dukiyarsu su ba su taimako? To sai wannan ayar ta ce babu laifi ku ciyar da su waɗannan fuqara ɗin. Saboda haka idan ya zanto rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala ta yalwaci wannan kafirin, fakiri kafiri, rahamar Allah ta duniya ta yalwace shi, zai fita nema ya samu. Ba cikin rahamar Allah ne ba yake samu? Cikin rahamar Allah ne yake samu. To don haka me zai hana idan ya zanto ba ya da shi kai ka taimaka masa da abin da zai biya bukatarsa? Saboda haka babu laifi dan mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ba ma wanda ba musulmi ba, kamar yadda za mu ƙara bayani akan wannan. Al'aslu duka wani aiki wanda yake na farilla ne, duk aikin da yake na farilla ne ana son a bayyana shi, ana son a bayyana shi saboda sha'ira ta addini ba a son ɓoye ta. Shi yasa ake son sallar, duk sallah ta farilla ake son ka yi ta cikin jam'i. Kaga za ka yi ta cikin jam'i dole ka bayyana sallarka. Amma sallar nafila aka fi so ka yi ta a gidanka, saboda ne saboda ta nafila ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sallar da tafi kowace bayan ta farilla ita ce qiyamul layli. Qiyamul layli shine ka tashi cikin dare ka yi sallah. Kaga wanda zai tashi cikin dare kuma ya shigo masallaci ya nemo jama'a dan ayi jami'i, kaga shi kadai zai kayansa, ko ma masallacin ya zo shi kadai yake kayansa, ba wanda ya san yana yi. Saboda haka sai zanto in nafila ce to tafi akan a bayyana ta, amma idan farilla ce to wannan ana son a bayyana ta, ba don komai ba saboda na farko dai ta sha'ira ta addini, aikin da musulunci ya zo da shi da yake nuna musulmi, to ana son a gan shi a fili. Ana so a ga kana sallah in kai musulmi ne, ana so a ga azumi ya zo kana yi, ana so a ga zakka in kana dukiya kana fitar da ita, domin ta zakka ba taka bace, saɓanin dukiyar da zaka fitar ka bayar sadaka. Ita zakka dukiya ce da Allah subhanahu wataala ya ce ya karɓa daga hannunka ya mallaka wa waɗannan mutane da aka ambata. Innama sadaqatu lil fuqara, wannan lamu din lamu tamlik ce, lamul istihqaq ce, wato sun zama haƙƙin su ne ba haƙƙinka ba ne. To kaga dan ka fito ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa har wani abu ne, haƙƙinsa ne dama ka ɗauka ka bashi. Saɓanin sadaka wacce ke ta nafila, wannan kai ka ga dama ba tilas ne ka bashi ba. So haka kaga wannan abinka ne ka ɗauka ka mallaka masa, to wannan sai ake so ka ɓoye domin kar ya ta shiga. Saɓanin wanda yake na farilla, wannan daman nashi ne. Kuma sannan inda za a ce a ɓoye irin waɗannan, to zai zanto kamar an buɗe ƙofa ga waɗanda suke masu raunin imani ko wani munafiki, sai ya ƙi yin zakkarsa misali. In an yi magana ya ce shi fa yana yin sa ne a ɓoye don ya fi lada. Da an taɓa shi sai ce ɓoyewa ya yi, kuma dama an ce wato in tukfuha, sai ce ɓoyewa ya yi. To kaga a nan ba za a samu damar karɓar haƙƙin Allah da yake cikin dukiyarsa ba, tunda ya riga ya fake da wannan falalar. Sai aka ce masa a'a, in dai farilla ce wannan ba a buƙatar ka ɓoye ta, haka dole ne ka bayyana ta, domin wanda ne zai fitar da kai daga zargi, kuma ta haka ne za mu gano waɗanda ba sa yi, sai a karɓa daga wajensu ko sun ƙi ko sun so. Kuma duk cikin wannan babin ne har ila yau muke ga sunna tana nuna cewa nafilar dare ta fi ta rana, saboda nafilar dare ta fi ɓoyuwa akan nafilar rana. Salatu fi jawfil layl, har ya zanto ma sallah fi jawfil layl an fi karɓar addu'ar mutum a lokacin sama da sallar da take ta rana.
Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Za mu yi magana akan baiwa kafiri ko ba wanda ba yake ba musulmi ne, ba mutumin kirki ba, ka ɗauki sadaka ka bashi, wanda za mu yi magana akan sa a ayar da za ta zo gaba, laysa alayka hudahum. Allah ce wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, kuma zai kankare muku daga sayyi'atikum, wato laifuffukanku. Wato min ɗin nan, wasu suka ce yukaffir ankum min sayyi'atikum ay min ba'd sayyi'atikum, saboda akwai wasu ayyukan da laifuffukan da sadaka ba za ta kankare maka ladansa ba, ba za ta kankare maka wannan laifi ba, musamman in laifi ne da ya shafi haƙƙin wani, sadaka ba za ta kankare maka shi ba. Wasu kuma suka ce min anan silatul kalam ce, kamar yadda Alwahidi a cikin littafinsa Tafsirul Wasit yake cewa sila ce. Malaman tafsiri in suka ce sila suna nufin za'id, amma saboda ladabi ba su ce za'id ba, don babu wani abu za'id a Alƙur'ani, babu wani abu kawai ƙari ne baya da ma'ana. To sai suke yin ta'abiri wanda yake cike da ladabi, sai su ce sila ce, sai min ɗinnan sila ce. Amma a gurin malaman luga an san cewa tana da ma'ana, domin tana nuna min, wato tana nuna al-istighraq fi an-nafi, al-mubalaghah fi an-nafi, wato kaiwa matuƙa. Hal min khaliqin ghayrullah, ce akwai wani mahalicci ko ya yake ba Allah ba. To haka min sayyi'atikum, ko kowane laifin ku. Saboda haka jami'a sayyi'atikum ake nufi. Min ɗin nan ba wai tana nufin ana nufin wani ɓangare na abin nan ɗinku ba. Wannan yukaffiru, an samu wato kira'o'i mabambanta a kanta, wanda duk dai in aka duba za su koma ga ma'ana guda ɗaya. Akwai ƙira'ar da ta zo nukaffiru, ƙira'ar Ibnu Kathir da Abu Amr da Abu Bakar an Asim da ƙira'ar Yaqub, ce wa nukaffiru. Wa nukaffiru kaga yana nufin Allah subhanahu wata'ala shi karan kansa yake faɗa cewa za mu kankare masa, za mu kankare masa. Wannan nonu ce, nunun ce littafkhim wa ta'zim. Allah yana girmama kansa, shi yasa ya amfani da wannan nunun. Akwai ƙira'ar Ibnu Amir da Hafs an Asim, ita ce wannan da muke karanta, wa yukaffiru biliya, wa yukaffiru, sai damirin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, domin shine mai kankarewar hakikatan. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma Allah ya kankare muku daga laifuffukanku. Sannan akwai ƙira'ar wa nukaffiru, akwai ƙira'ar wa nukaffir bi sukunin ra, wa nukaffir ankum, sai ya zama adafi ne akan jawabin sharadi na biyu. Ce Allah subhanahu wa ta'ala, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa nukaffir, sai ya zama sakamakon ba ɓoye ta, ku bawa, wato ku bawa mabukata, ku bawa talakawa, fa huwa khairul lakum, in kuka yi haka alkhairi ne gare ku, kuma in kuka yi haka za mu kankare muku. Sai zama jawabi ne, sharadi ne akan, adafi ne akan wancan jawabi na sharadi na biyu, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa nukaffir ankum min sayyi'atikum. Saboda haka wannan yana nuna cewa at-takfir din, wato takfirul lisayyi'at, shi ma ya shiga cikin sakamakon ɓoye wannan sadaka da za ku yi. In kuka ɓoye ta, wannan alkhairi ne gare ku, kuma sakamakon ɓoyewar har ila yau za mu kankare muku min sayyi'atikum. Saboda a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi wanda zai ba da sadakarsa a bayyane da wanda zai ba da sadakarsa a ɓoye, matuƙar dai ya zanto ɓoyewar a lokacin ita tafi maslaha kuma tafi falala ga shi wanda za a ba wa sadakar, tafi masa maslaha kuma tafi falala ga wanda zai ba da sadakar. To Allah subhanahu wataala ya ce ya samu alkhairi a cikin wannan, kuma sannan ga wani sakamako shine za mu kankare masa min sayyi'ati, daga laifuffukansa da yayi. Saboda abu ne sananne cewa innal hasanati yudhibna sayyi'at, duk sanda za ka yi kyakkyawan ayyuka to suna tafiyar da mummuna. To mun yi bayani a baya, shi ma mummuna yakan tafiyar da kyakkyawa, ko yakan tafiyar da shi gaba ɗaya, ko yakan tafiyar da mudha'afar da aka yi masa. Mun san do alhasanatu bi ashri amsalha, Duk mutumin da ya aikin lada ƙwaya ɗaya, to wannan ladan za a ninninka masa shi har sau 10. Duk lada ɗaya za a ninka masa shi sau 10. To idan mutum ya yi laifi, to wannan laifin zai iya rusa masa wannan tad'ifin da ake masa, wannan ninninkawa za ta tafi, ko kuma ya rasa albarkar wannan hasana ɗin da ya yi. San cewa dukkan hasana Allah subhanahu wataala yakan sanya wata albarka a cikinta, to sai Allah ya tafiyar da albarka. Shi yasa zaka ga hasanatul fusaq, wanda ya cika rayuwarsa da fasikanci da laifuffuka, sai ga hasanat ɗinsa ba sa albarka a tare da shi, saboda laifuffukan da yake yi suna tafiyar da albarkar da take cikin waɗannan hasanat nashi. A cikin Sahih Bukhari, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman da yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa fitnatur rajuli fi ahlihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-sadaqa. Fitinar mutum a cikin iyalansa da 'ya'yansa da maƙocinsa ce tukaffiruha as-sala was-sadaqa. Sallah na kankare wannan fitina, hakanan sadaka ma na kankare wannan fitina. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi, hadisin Ka'ab ibn Ujra, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa was-sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Was-sadaqatu tudfi'u al-khati'a, sadaka tana tafiyar da al-khati'a, munanan ayyuka ko laifuffuka, kamar yadda ruwa yake kashe wuta, kamar yadda ruwa yake kashe wuta. To kaga wannan daidai yake da faɗar Allah wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masanin abin da kuke aikatawa ne dangane da sadakarku, ko ku bayyana ko ku ɓoye, da sauran ayyukan duk da kuke yi. Allah subhanahu wataala yana sane da wannan, kuma zai ƙididdige muku aikinku. Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsuhu. Ce ayyukan ku ne nake ƙididdige muku, kuma zan cika muku ladansu, ko zan cika muku sakamakonsu. Wanda duk ya samu alkhairi to ya gode wa Allah, wanda ya samu akasin haka to kada ya zargi kowa sai kansa. To wallahu ma ta'maluna khabir, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Haka duk abin da kuke yi, a bayyane kuka yi sadakan nan, a ɓoye kuka yi ta, da sauran ayyukan duk da kuka yi, Allah subhanahu wataala ya san da kowa, ya san zahirin kowa da baɗininsa. Babu wani abin da yake ɓoyuwa ga Allah subhanahu wataala na ayyukanmu da niyoyinmu, babu wani abin da yake ɓoyuwa gare shi. Sannan Allah ya ce laisa alayka hudahum.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah subhanahu wata'ala ce laisa alayka hudahum, wato shiryar da su bai zama tilas a kanka ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi to domin kanku kuka yi. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah, kuma ba za ku ciyar ba sai dan neman yardar Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaikum, za a cika muku ladanku, wa antum la tuzlamuna, kuma ba za a zalunce ku ba. A wannan aya tana da sababin nuzul, sannan kuma da abin da ta kunsa na hukunce-hukunce, shine mawdu'in karatunmu na gaba insha Allah. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.